Gaskiyar abin da ya faru da jaruman masana'antar Kannywood, wato Maryam Yahaya. Kamar yadda aka sani dai, Maryam Yahaya ɗaya daga cikin jarumai ne a cikin masana'antar Kannywood. Kuma dukkan abin da ya samu mutum zai iya samun wanin sama. Kamar yadda aka sani cewa ɗan adam baya iya wuce ƙaddarar da Allah Subhanahu wata'ala ya rubuta a gare shi. Ɗan adam da zai iya wuce ƙaddara, da ya tsara wa kansa rayuwa fiye da yadda ke ciki yanzu haka. Idan ba a manta ba, wasu shekaran jiya dai sun shafe shafukansu da rubuce-rubuce akan rasuwar Maryam Yahaya. Ba haka ba ne, amma gaskiyar abin da ya faru da Maryam Yahaya, jarumin masana'antar Kannywood. Kamar yadda aka sani cewa a can shekarun baya, ko kuma shekara 2 da ta wuce, ta yi rashin lafiya, jinya mai ƙarfi kamar yadda al'umma suka sani. Ta samu sauƙi, ta ci gaba da yin zafafan hotunanta kamar yadda ta saba a cikin shafukanta, wanda kuma ana cikin haka aka ga Maryam Yahaya da kanta wannan karan ta yi rubutu game da abin da yake damunta. Mutane kuma sun yi la'akari da irin hotunan da Maryam Yahaya ɗin take yi a cikin shafukanta, wanda wasu ma har su ne mata maganganun cewa, "Maryam, ki kula da duniya." Wasu kuma suna cewa, "Maryam, kin manta abin da ya faru da ke ne a shekarun baya? Kika dinga neman afuwa, aka samu ki face mask a fuskar ki ya ki zama saboda rama da lalura al'umma. Wasu suka dinga miki dariya, wasu kuma suka dinga miki Allah ya ƙara." To hakan dai Maryam Yahaya aka dinga mata rubuce-rubuce a cikin shafukanta. To a wannan karan kuma sai aka ga Maryam Yahaya da kanta ta wallafa rubutu, wanda bata wallafa hotonta halin da take ciki ba, amma ta wallafa rubutun cewa tana neman afuwar al'umma, musamman ma waɗanda ta saɓawa. Kaga yana daga cikin wani abu ne yake shirin faruwa. Kamar yadda mutane suka gani, ta halarci wani shooting da ake yi, sai aka ga wannan hoton nata ya bayyana a lokacin da ake shooting ɗin. Sai mutane suka fara yin comparing ɗin wannan hoton da hotunan ta na baya, suka gane cewa tabbas abin da Maryam Yahaya take neman afuwa a kai wata lalura ce ta iya samun ta a yanzu haka, wanda muna nan muna bincike, za mu kawo muku cikakken abin da yake faruwa. Amma dai Maryam da kanta ta yi wannan rubutun cewa tana neman afuwar al'umma. To al'umma a yafe mata kamar yadda ta nema. Sannan kuma ko ba komai dai, hoton Maryam Yahaya ya canja daga lokacin da take yin hotunan ta na baya. Muna kira ga jarumai waɗanda suke yin zafafan hotuna suke ɗorawa a cikin shafukansu cewa idan sun mutu ko wani abu ya same su mara daɗi, irin waɗannan hotunan da su ake musu izgili, da su ake musu tashin tashina, da kuma su ake musu tuni. Saboda haka kamar irin su Ummi Gayu tana ɗaukar zafafan hotuna, da sauran jaruman masana'antar Kannywood irin su Momee Gombe da sauransu, a dai kiyaye. Sannan akasari muna yin shirye-shiryen ne don hannunka mai sanda ga 'yan uwanmu jaruman masana'antar Kannywood. Abin da muka ga bai dace ba muna haskawa ga al'umma, har da hukumar tace fina-finan Hausa ta gani ta tsaya tsayin daka don kiransu kamar da ta saba. Akan kira su, akan musu nasiha, kuma suna cewa sun bari, har ma su je cikin akawun ɗin nasu su goge, kamar yadda muka kawo muku bayanin wasu jarumai da dama a baya wanda suke godiya ga Abba Almustapha, wanda sun yi tunanin cin zarafinsu zai yi ko cin mutunci, sai suka ga nasiha ce da maslaha ce saboda irin waɗannan hotuna da suke sakawa a cikin shafukan nasu, kuma yi musu wa'azin cewa nan gaba zai iya zame muku matsala. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye daga Kannywood.